أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana magana akan sha'anin dukiyar marayu, cewa idan an bayar da dukiyar marayu a wajen imma wasiyyansu ko waliyyansu wanda zai ajiye dukiyoyin nan har zuwa lokacin da suka girma suka isa a mallakar hankalinsu, to sannan sai a basu. To kafin a bayar, Allah yake cewa wabtalul yatama, ku jarraba marayun ku kafin a basu dukiyar nan, hatta iza balagun nikaha, har sai sun balaga ko sun isa aure. Hatta iza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan, idan kuka natsu da shiriyar da ke gare su, ma'ana in an ba su dukiyar nan ba za su zubar da ita ba, ba za su yi almubazzaranci da ita ba, saboda ita dukiyar nan ta shafi kowa da kowa ne. Shi ya sanya Allah bai yarda a batta ta zama a tozarce ba. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To daga nan sai ku miƙa masu dukiyoyinsu, wala takuluha israfan, kada ku zamo ku kuna cin dukiyoyin marayu ɗin nan a cikin ɓanna, wa bidaran, da kuma gaggawa, ya zamana an ɓannata wurin ciyar da su ko wurin yi masu wani uzuri na rayuwa, kafin hankalinsu ya kawo su mallaki hankalinsu, ya zamana an cinye dukiyar. To Allah ya ce kada a yi haka nan. Israfan wa bidaran an yakbaru, kar a cinye dukiyarsu tun kafin su girma. Wa man kana ganiyan, wanda ya zamo mawadaci ne, ma'ana zai iya riƙe su ya adana masu dukiyoyinsu ko yana jujjuya masu ta hanyar kasuwanci suna daɗuwa, Amma abin da ya shafe su na ciyar da su da shayar da su da tufatar da su da kuma wasu buƙatu na rayuwa kamar lafiya ko ilimi in ya taso zai iya yi masu, to Allah ya ce ya kame kar ya taɓa dukiyar nasu, ya taimake su, ya yi musu domin Allah. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran, wanda kuma ya zamo shi mabuƙaci ne, falyakul bil ma'ruf, to sai ya ci da abin da yake ya kamata. Misali, idan dukiyar nan wani abu ne wanda za a kula da shi kamar dabbobi, ko kuma wani abu ne wanda ya kasance kamar gidaje ko motoci, abubuwan da za a iya dai bayar da su a haya ko kuma za a iya sarrafa su a samu wani amfani a ciki, to sai ya ɗauki kanshi a matsayin wanda yake ƙwadago a wurinsu. Gwargwadon ƙwadagon da zai yi a cikin hidimar dukiyarsu, sai a auna da adalci a duba a ga shi. Idan wani ne na waje aka ɗauko zai yi wannan aikin akan ƙwadago, nawa za a biya shi? In ma kullum ne ko ko sati-sati ko ko wata-wata. To in shi mabuƙaci ne, to sai ya mai da kanshi a matsayin ɗan yi masa aiki, dukiyar da za a ba wani ya yi, to shi sai ya zamana ya ɗauka a matsayin ijara kenan, kamar an biya shi. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Fa iza dafa'tumu ilaihim amwalahum. Allah ya ce idan za ku maida masu dukiyoyin nasu, fa ashhidu alaihim, sai ku shaida a kansu. Ma'ana a tattara mutane wa'inda kafin a bayar dama sai an rubuta an shaida da wane da wane da wane suna nan, ga abin da aka bayar, ga yadda yake, ga yadda ya kasance. To haka kuma lokacin da suka balaga, idan za a maida masu dukiyoyin nan nasu, to za a tabbatar da shaidu, a faɗi ga abin da aka ba da, in jujjuyawa aka yi ga abin da ya ƙaru, da sauran duk bayanai dai za a yi a gaban shaidu. Fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya isa, shine wanda yake mafi sanin lissafi. Idan wanda aka ba dukiyar nan ya kula tsakanin shi da Allah, to Allah ya sani. Haka nan ma idan da aka ba shi dukiyar nan ya sarrafa ta ta hanyar ɓanna ko ya ɓoye wani abu, to duka dai ba za a ɓoye ma Allah komai ba, ba za a rikita lissafin komai ba a gurin Allah. Saboda haka a ayar Baƙara, lokacin da sahabbai suka ji tsoratarwa akan cin dukiyar maraya, sai ya zamana suna nesa nesa, sai Allah ta'ala yake cewa, "Wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair." Suna tambayar ka akan marayu, sai Allah ya ce ka ce su kyautata musu shine abin da ya fi alkhairi. Wa in tukhaliduhum, in kuma za ku yi mu'amala da su, fa ikhwanukum fid din, to ku yi kyakkyawan mu'amala da su, ɗan uwanku ne a cikin addini. Sai ya kasance kamar misali in za a yi tatsi nono da sanuwar maraya da sanuwa ko akuya ta wanda yake kula da su, to baya bari a fara tatsan na maraya sannan a tatsi nashi, a'a, dan saboda kada ma kufa-kufan da ya rage a jikin ƙwaryar da aka tatsa ya zamana ya ci, a ce ya ci dukiyar maraya. Sai ya zamana suna taka tsantsan, suna kulawa akan a shigar da dukiyoyin maraya a cikin dukiyarsu. Wannan a tsoron Allah kenan da tsantseni irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa lallai kar a ci dukiyar maraya, wanda zai kama a ci to falyakul bil ma'ruf, sai ya zamana ya ci da kyautatawa. Allah gafarta mana.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya ne don mayar da a ɗabi'ar jahilai a zamanin jahiliya, wanda ya zamana suna cewa mata ba a ba su gado, haka ƙananan yara ma ba za a ba su gado ba. To don haka sai Allah ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Lalle mazaje suna da rabo daga cikin abin da iyaye da makusanta suka rasu suka bari. Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Haka kuma mata su ma suna da rabo daga cikin abin da ‘yan uwa, iyaye da makusanta suka rasu suka bari. Mimma qalla minhu, daga abin da suka bari ko kaɗan ne, au kathur, ko mai yawa. Mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Wannan kuma rabo ne yankakke wanda Allah subhanahu wata'ala ya raba da kansa. To nan za mu ji yanda Allah subhanahu wata'ala da kansa ya rarraba yanda kowa za a bashi, da wa da wa za a ba, su wane ne za a suka cancanta a ba, ko kuma in wasu suna nan, su wane ne su kuma ba za a ba su ba. Duka Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani. Allah gafarta mana.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza hadara al-qismata ulul qurbi wal yatami wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan ulil qurba wal yatama, idan makusanta, ma'ana 'yan uwa na zumunci na kusa, da kuma wasu marayu suka halarci lokacin da ake raba dukiyar gado, in ya kasance dukiyar kuɗi ne, to Allah subhanahu wata'ala ya umarni a wa iza hadara al-qismata ulul qurbi wal yatama wal masakin farzuquhum, da miskinai da marayu da wasu 'yan uwa in sun zo lokacin da za a raba dukiyar marayu kamar kuɗi, to sai Allah ya ce farzuquhum min, ku ɗiba ku ba su kyauta daga ciki. To a nan wurin an ba da fuska biyu. Idan ya kasance su marayun nan manya ne waɗanda sun mallaki hankalinsu za a raba, to babu laifi a ɗiba a gabansu a gaya masu cewa ya kamata a 'yan ma wane da wane da wane saboda ga su a halarce wurin, babu laifi a yi haka. In ya kasance su kuma ƙananan yara ne, su ma za a iya ɗan kwatantawa a ɗan gutsiri wani abu a 'ya'yan ma wa'innan wa'inda suke gani wanda a gabansu ake rabawa. Ko kuma in ƙananan yara ne, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, to ku yi haƙuri, kun ga dukiyar nan dai ta ƙananan yara ce marayu. To saboda haka idan Allah ya sa sun girma, za mu sanar da su dangantakar da ke tsakaninku na kyautatawa, amma dai yanzu ana raba masu ne, ku yi haƙuri. To saboda haka Allah ya yi umarni da cewa za a iya gutsira a ɗan 'ya'yan ma wasu saboda ganin ido, abin da Hausawa suke cewa ko. Wa iza hadara al-qismata ulul qurbi wal yatami wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa, a riƙa faɗi masu magana, magana mai kyau. Haka kuma ko ta ɓangaren su marayun ne, ya kasance ana rarraba dukiyar, ko suka zo saboda halin yarinta ko abin da ya kama da haka suka yi magana, to ba a so a yi datsa masu magana mara daɗi wanda za su ji ciwon cewa sun rasa mahaifinsu ba. A'a, sai a lallaɓa su, a lallashe su, a ba su magana mai daɗi wanda za ta ƙarfafa zuciyarsu. Allah ya gafarta mana.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا, wa'inda su aka ban masu haƙƙin marayun nan su kula da su, to lallai fa su ji tsoron cewa su ma wata rana za su iya tafiya su bar 'ya'yayensu sun zamo marayu. To don haka abin da suke so a kyautata wa 'ya'yansu da shi bayan sun rasu sun bar su, to haka ya kamata su ma 'ya'yan wasu da aka ban masu matsayin marayu su kula da su, su kiyaye amanarsu. Allah ya ce, "Law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim." Ko da zai kasance sun bar zuriyarsu waɗanda suke masu rauni, ƙanana kenan, falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana mai kyau. Ma'ana idan aka ban maka a dukiyar wasu marayu wanda zaka kula da su, to ka riƙa tunawa fa shi wannan da ya tafi ba sauri ya ba, ba kuma wani laifi aka ɗauke shi ba. Kai kuma da aka baka ɗin nan ba wata rawa kai ma Allah ba, ba kuma alƙawari aka yi Allah zai baka ka girma da iyalanka ba da zuri'arka. A'a, rubutu ne, abin da Allah ya riga ya rubuta shi ne yake zartuwa. Don haka kai ma baka sani ba, shin zuri'an nan taka za ka rayu da su har zuwa lokacin da za su girma su mallaki hankalinsu, ko ko ba za ka rayu da su ba? Duka dai Allah ya tsoratar cewa mutum ya zamo yana yin adalci a marayu kamar yadda yake so shi ma in nashi 'ya'yan ne suka zama marayu a kamanta a yi masa adalci, a kyautata musu. Allah ya ba mu.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. To Allah ya tsawatar cewa lalle waɗanda ya kasance suna cin dukiyoyin marayu zulman, da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, haƙiƙa lalle abin da suke ci a cikunansu wuta ce suke ci, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu Allah zai ƙona su a cikin wutar sa'ira. Allah ya tsare mu. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, mun ji Allah subhanahu wata'ala ya leƙar da shi wuta, yana cewa an leƙar da ni gidan wuta, sai na ga mafi yawan mazauna cikinta mata ne. Saboda mi? Lokacin da wata sahabiya ta yi tambaya, sai ce saboda su mata yukthirnal la'ana, suna yawaita la'anta, wa yakfurnal ashira, kuma suna butulcewa abokan zama, ma'ana mazajensu. Sannan yake cewa na leƙa aljanna, sai na ga mafi yawan mazauna cikinta aksaru ahliha almasakin wal fuqara wal masakin, mafi yawan waɗanda suke zaune a aljanna talakawa ne da miskinai. Saboda haka sai ce sai kuma na ga wasu mutane an masu wata irin halitta, manya-manyan bakuna kaman bakin raƙumi, suna ɗibar garwashin wuta suna ci ta bakinsu, yana fitowa ta duburarsu. Sai na tambayi ya Jibrilu, su kuma waɗannan mutanen su wane ne? Sai ce ai su ne mutanen da suke cin dukiyoyin marayu. Don haka wanda duk ya ci dukiyar maraya da zalunci, da zalunci, ba wancan maganan da aka yi cewa wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf ba, shi wannan da zalunci ya ci, imma dai ya canza mai kyau da mara kyau, imma kuma ya tauye lissafi, duka dai wannan zalunci ne. To saboda haka Allah ya ce waɗanda suka ci dukiyoyin marayu da zalunci, to wuta ce suke ci a cikunansu. Kamar yadda aka kawo su kuma waɗanda suka hana zakka, su ma zilalas su kuma za a yi musu cewa innal ladzina, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum Hadha ma kanaztum li anfusikum. Su waɗanda suka ɓoye dukiyoyin zakka, su za a wuta ana mammanna masu a jikinsu. Ana ce Allah yana cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Duk lokacin da fatocinsu suka lallace saboda ƙuna, sai kuma a sake ƙero wasu a maida masu, a ci gaba da musu azaba. Allah ya tsare mu. Su kuma waɗanda suka ci dukiyoyin maraya, to su waɗannan in suka ci abin da duk suka ci, ba lallai sai abinci ba aka kashe dukiya aka sai abinci, a'a, duk halin da aka ɓatar da dukiya, in ma wani abu mutum ya siya, in ma gida ya gina, in ma aure ya yi, in ma duk abin da dai ya siya da dukiyar nan, ma'anarta dai ya ci. To abin da zai biyo baya shine Allah ya ce kaman suna cin wuta ne a cikin cikkunansu, kuma ƙarshe za a ƙona su kuma da wutai. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، وإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، وإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Allah subhanahu wa ta'ala yana wasa'a zance da hukunce-hukunce akan yanda ya kasafa dukiyoyi na marayu. Muka lura tun daga farkon sura, Allah subhanahu wa ta'ala yana tsawatar da mu akan sharrin baki da sharrin ciki. Cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Sannan aka zo innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu akan cewa lallai mu kiyaye cikkunanmu da sa masu haram, sannan bakunanmu mu kula da yawan jiƙa su da zikirin Allah. Saboda haka ne yake cewa wanda duk ya lamunce masa mana abubuwa guda shida, to zan lamunce mashi shiga aljanna a cikin aminci. Yake cewa wanda ya lamunce mana abin da ke tsakanin labban shi biyu, shine harshe, to zai shiga aljanna. Baya furta A maganan da za ta cutar da mutane, kamar yadda yake faɗa, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa, baya cutar da su da wa'innan gaɓa. Sannan kuma yake cewa wanda ya lamunce mani a harshensa, idan za ku yi magana ku faɗi gaskiya, sannan ku kiyaye al'auranku, ku kiyaye ganinku, ku kiyaye gaɓɓanku daga aiwatar da abin da yake haram. Sannan wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya shiga wurin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai ya riski Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya jawo harshensa yana bugun shi. Sai yake cewa, "Menene haka ya Abubakar, menene haka? Gafarallahu laka, Allah gafarta maka." Sai ce, "Menene haka?" Sai ce, "Ai ina jan kunnen shi ne, ina bugun shi saboda kar ya kai ni inda zan halaka, ƙarshe ina tsoron kar ya kai ni wuta." Kaga wannan harshen yana iya kai mutum wuta. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya tashi suka tafi tare da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zuwa wurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har suka je sai suka samu wani mutum yana yin tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi amsa akan cewa lallai mutum ya kiyaye wa'innan abubuwa, cewa man wuqiya sharra laqalaqihi wa dabdabihi wa qabqabihi, duk wanda aka kiyaye mashi sharrin harshensa da sharrin al'aurarsa da sharrin cikinsa, to lallai ya kuɓuta, zai shiga gidan aminci. To sai wani daga cikin sahabbai yana zaune sai yake tambaya, a shin wai Allah yana kama mu da abin da muke faɗa da harsunan mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda mamakin tambayan da yayi wannan bawan Allah sai ce, "Thakilatka ummuka." Ai abu ne ma na ban mamaki, ya ce babarka ce wabinka mana. Shin wahal yakubbun nasu finnari, akwai ma abin da ya fi kifar da mutane a cikin wuta illa hasaidu alsinatihim, wanda ya fi abin da harsunansu suke girba? Saboda haka Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu shi ya sanya yake gargaɗar harshensa da kansa. Kuma an ce kullum garin Allah ya waye, gabbai suna cewa harshe, "Ka ji tsoron Allah a cikinmu, domin in ka daidaita mu ma za mu daidaita, ma'ana za mu zauna lafiya. Idan ko ka kuskure, to za ka jawo mu wahala." Domin idan mutum ya furta magana da ba ita ba ce, ya yi ma wani laifi, harshen da ya magana shi za a fito a hukunta? Kaga jikin shi ne za a buga, in na bugu ne, in wani wahalarwa ne na hukunci, to jikin shi ne za a wahalar, shi ko harshe yana can ciki. Har Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa da mutane sun gane wanda ya fi cancantar a kai shi kurkuku a kulle a ɗaure, to lallai shi ne harshe. Idan aka bar shi ya fito ba a mishi linzami, to lallai a laifin da yake girbowa yana da yawa. Ya ce shi ya sanya ma ku lura da ishara yadda Allah ya halicci harshe. Kowace gaba ta jikin ɗan adam Allah ya halicce ta biyu biyu. Hannayenka biyu ne, akwai na dama akwai na hagu, ƙafafuwanka haka, hancinka haka, idanuwanka haka, kunnuwanka haka. Amma shi harshe guda ɗaya ne tal. Da aka shimfiɗa shi guda ɗaya, sai Allah ya kawo wasu manya-manyan ƙyaware guda biyu leɓɓanka aka rufe, sannan aka kawo kubobi haƙoranka aka ƙara danne shi ciki, saboda mi? Da a nuna maka haɗarin da harshe yake janyowa, lallai sai an kula. In har baka dage ka ɗora shi akan zikirin Allah ba, to lallai ba makawa sheɗan in ya mai linzami, to sai ya kasance ya kai ka ga abin da ba shi ba ne ba, ya halakar da kai. Allah ya tsare mu. Shi yasa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar ya same shi yana wannan dan ishara cewa ba zai bari harshen nan nashi ya ja shi inda zai kai shi ga halaka ba. Gara tun daga nan kan aje ko ina ya yi mishi linzami, ya jawo abin da zai yi mashi iyaka, illa abin da zai faɗa ya zama na alkhairi kaɗai zai faɗa. Allah ba mu ikon kiyayewa. A wannan aya mai girman gaske, Ta ɗauki wani irin fanni babba a cikin Musulunci, shine fanni na rabon gado. Tun farkonta Allah Subhanahu wata'ala yana cewa yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya a cikin ‘ya'yayenku. Ma'ana in an ce wasiya, a hankalce za a ga wanda zai rasu ne yake barin wasiya. To in aka jingina kuma wannan kalman ga Allah, ba haka take nufi ba. Tana nufin Allah yana gargaɗi mai muhimmanci, gargaɗin da ya wajaba a kula da shi sosai. Saboda rahamaniya ta Allah shi ne ya raba gadon, bai bari wani ya raba ba, saboda yanda dukiya take a cikin zuciyar ɗan adam. Yana cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid. Lallai shi ɗan adam mai tsananin so ne ga dukiya. To da an ɗan kuskure, to sai ka ga an samu abin da ba shi ake so ba. Inda wani yake cewa tsakanin ɗan adam da kuɗi ko ba wuya sai ka ga an ɗan samu saɓani tsakanin wanda kake tunanin bai kamata a samu saɓanin a haka ba. Don haka Allah Subhanahu wata'ala sai ya raba sha'anin dukiya ta gado, haka kuma sha'anin zakka shi ma shi Allah da rahamarsa ne ya raba. Don haka ya ce ina muku wasiya a cikin sha'anin ‘ya'yayenku, in za a raba gado, lizzakari mithlu hazzul unthayayn, shi namiji ɗaya za a ba shi gwargwadon misalin rabon mata biyu. Fa in kunna nisa'an fawqa thnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan ‘ya'ya mata ne guda biyu, ‘ya'yan wanda suka fice biyu, to za a ba su luthani, ma'ana 2 bisa 3 na daga abin da iyayensu suka bari ko mahaifinsu ya bari. Falahunna thuluthani mimma tarak. Wa in kanat wahidatan falahan nisf, wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus. In ɗaya ce sai a raba biyu a bata rabi. Idan kuma ya haɗo da iyaye, wa li abawayhi, su kuma iyayen wanda ya rasu da uwa da uba kenan, falikulli wahidin minhum as-sudus, kowane ɗaya daga ciki za a bashi 1 bisa 6 na wannan gado na dukiyar da aka bayar. Falikulli wahidin minhum as-sudus. Wa in kanu akthara min zalika mimma taraka in kana lahu walad, ko daga abin da ya bari in yana da ƴaƴaye. Wa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi sulus. Idan sun fi haka, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi sulus. Idan kuma shi wanda ya rasu baya da ɗa, to wa warithahu abawahu, sai iyayen shi kaɗai sai su gaje shi, fali ummihi sulus, sai a ba mahaifiyar shi sulusi, 1 bisa 3. In kanu wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sulus. Idan kuma yana da ƴan uwa, fali ummihi sudusu, za a ba wa mahaifiyar shi 1 bisa 6. Wa in kanu akthara min dalika fa hum shuraka'u fi sulus. Idan sun fi haka yawa, to shuraka'u za a rarraba musu ne a cikin sulusi, 1 bisa 3, min ba'di wasiyatin, bayan an zartar da wasiyan da ya bari, min ba'di wasiyatin yusi biha, wanda ya wasiya da ita, audainin, ko kuma bashi da ake bin shi. Aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da ƴaƴayenku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku sani ba su wane ne mafi kusancin amfanuwa a gare ku. Wasiyatan min Allah, Allah ta'ala ce wannan wasiya ce daga gare shi. Inna Allaha kana aliman hakima, lalle Allah shine wanda yake mafi sani kuma mai hikima, gwani a cikin duk abin da yake zartaswa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah ya zo gurin shi yake cewa ni kam zan sadakar da dukkan dukiyata, a lokacin yana gab da rasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar yayi haka. Sai ce to zan raba dukiyata biyu in sadaukar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi a'a. Sai ce to zan raba dukiyata uku in sadaukar da kishi ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce athulusu fasulusu kathir. To a dai ba da uku, amma dai kaso ukun ma yayi yawa. Sai ce ɗayanku ya bar duniya, ma'ana ya wafati ya bar iyalansa da dukiya, Shine ya fi daga ya rasu ya bar su a cikin wahala, sun zama nauyi a mutane. Amma duk da haka, manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wannan hadisi nan fuqaha'u suka yi dogaro cewa kada mutum ya yi wasiyar da ta kai ta zarce ma 1/3 na abin da ya mallaka. Ko da ya yi wasiya a ba wane kaza bayan na rasu, to sai an auna duka dukiyar baki ɗaya abin da ya mallaka, a yi mata kima, sai a ga abin da ya ce a bayar ɗin ya mizanin shi yake. Idan bai kai 1/3 ba sai a bayar, in ya fi 1/3 to sai a tsaya bakin 1/3 nan, ba za a ƙara ba. Haka kuma bashi shi ma, idan mutum an ce ya rasu ya bar bashi, to kamata ya yi kafin a yi rabo a fidda mishi bashin nan a biya mishi, saboda haɗarin da mamaci yake shiga idan ana bin shi bashi ɗin. To can gaba kuma za mu ji shi ma bashin an ƙayyade yaya abin zai kasance. Saboda haka a wannan rabo na gado akwai wa'inda Allah Subhanahu wata'ala ya lissafa su ne wanda za su yi gado. Menene yake sa a yi gadon? Abin da yake sa a samu gado a dalilai ne guda uku. Na ɗaya zumunta, ko uwa da uba ko ‘ya'ya da iyaye shine zumunta ko dangi. Sannan na biyu shine auratayya. Sannan na uku shine ‘yanci. Idan mutum ya mallaki bawa ya ‘yanta shi, to shine zai gaje shi. Saboda haka wa'innan su ne abubuwan da suke sa a yi gado. Sannan abubuwan kuma da suke hana gado su ma kaman guda biyar. Idan magaji ya kashe wanda zai gada da gangan don ya gaji abin da ya bari, to nan Musulunci bai yarda a bashi gado ba. Hakanan kuma idan mamata guda biyu magadan juna suka rasu a lokaci ɗaya, ba a iya gane wa ya riga wani rasuwa ba, to shi ma nan babu gado a tsakaninsu. Haka kuma idan ya kasance an samu saɓanin addini tsakanin wanda zai gada da wanda za a gada ɗin, sai ya kasance ɗaya musulmi ne ɗaya ba musulmi ba ne ba, to babu gado tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarisul kafirul muslim walal muslimul kafira. Musulmi ba zai gaji kafiri ba, haka kuma kafiri ba zai gaji musulmi ba. Haka nan kuma idan ya zamana hukuncin li'ani ya gitto, li'ani ɗan da aka ture shi da rantsuwa a gaban alƙali ko a gaban hukuma, shi ma wannan tsakanin shi da baban shi babu gado saboda a wannan li'ani da aka. Wa'innan su ne abubuwan da suke hana a yi gado. Sannan mutanen da za su yi gadon su ma a dangantaka ce daga wannan zuwa wannan. Wata aya tana cewa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Amma abuta zumunci sashen su suna jibintan sashi, wata dangantakar tana ɗara ma wata a wajen kusanci. Saboda haka akwai mutane guda 25 wanda dangantaka ce ta zumunci da auratayya duka take sa a gadon da kuma shi ma 'yancin. To in ya kasance an samu haka, su dukkansu a ce wa'innan 'yan uwan guda 25 suna nan, to za a ba ma wasu, wasu kuma ya kasance sai ya zamana wasu sun wakilce su ko in ce sun katange su daga wannan gadon. Wanda za su yi gado daga cikin maza su ne guda 15. Akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai ɗan uwa, ɗan uwa li'ummi wanda aka haɗa uwa ɗaya da shi, akwai ɗan uwa li'abbi wanda aka haɗa uba ɗaya da shi, akwai ɗan uwa shaƙiƙi wanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da shi, sannan kuma akwai wanda mai shi ya ‘yanta shi. Duka wa'innan daga cikin mazaje suna cikin wa'inda za su yi gado su 15.
Amma idan uku daga cikinsu suke nan, da uba da ɗa da miji, to idan suna katange su daga shigowa cikin rabo. Haka kuma a cikin mata akwai mutum 10. Akwai ɗiya, akwai ɗiyar ɗiya, akwai uwa, akwai mata aure, akwai kaka wadda ta haifi uba kenan, akwai kaka wadda ta haifi uwa, akwai ƴar uwa wacce aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, akwai ƴar uwa wadda aka haɗa uwa ɗaya kawai, akwai ƴar uwa wadda aka haɗa uba ɗaya kawai da ita. To duka wa'innan su ne wa'inda idan sun zo sun haɗu, to dole wasu wa'inda suka fi kusa su ne za su zamana wa'inda Allah ya lissafa ga iya rabon da za a ba su, sai a ba su, su kuma wa'incan sai ya zamana ba su samu ba saboda nisansu a kan kusancin wa'innan. Allah ya gafarta mana.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، وإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da raba yadda za a bayar da dukiyar gado. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. Allah yake gaya wa maza, mazajen aure kenan. ولكم نصف ما ترك أزواجكم, za a ba ku rabin abin da matayenku suka rasu suka bari. إن لم يكن لهن ولد, idan ba su da 'ya'ya. Idan mace ta rasu ba ta haihu ba, ko da ba a nan gidan ba, to shi mijin za a raba dukiyarta biyu a bashi rabi, in ba ta da 'ya'ya kenan.
Amma walahunna rubu'u mimma tarak, walakum rubu'u mimma tarakna, walakum rubu'u mimma tarakna in kana lakunna waladun, fa in lam yakun lahunna waladun falakum rubu'u. Idan ba su da ‘ya'ya, to sannan ku kuma sai ya kasance an ba ku 1/4. Walahunna rubu'u mimma taraktumu in lam yakun lakum waladun. Su kuma matan za a ba su 1/4 idan mazan suka rasu ba su da ‘ya'ya. Wa in kana lahunna waladun, wa in kana lakum waladun falahunna sumunu. Idan kuma mazan suna da ‘ya'ya, to su matan sai a ba su sumuni, 1/8. Shi kuma rabon mata ya haɗa da ko ɗaya ce, ko biyu, ko uku, ko huɗu. Matan aure dai ko ya ya zo, in rubu'i ya kama masu, to su duka za a ba rubu'i su raba. In ɗaya ce ko biyu ko uku har zuwa huɗun. In sumuni ne, 1/8, to shi ma ko su nawa ne dai, shi ne kasansu yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayani, ba kamar yanda aka yi bayyana a rabon uwaye ba, aka ce falikulli wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikinsu ga abin da za a bashi. Saboda haka ne ya zama na su matan aure ko su nawa ne, kasan da aka ce za a ba su in rubu'i, idan sumuni, to duka kaso nan wannan kasan za a ba su, su za su raba tsakaninsu. To ya ce idan ba su da ‘ya'ya kenan. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun, in ko namiji ne zai gaji kalala, wannan a kalala mutumin da ya kasance baya da iyaye kuma baya da ‘ya'ya ya rasu. To yuras kalalatan aw imra'atun, ko kuma mace ce haka ɗin, walahu akhun aw ukhtun, yana da ɗan uwa ko ‘yar uwa mace. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. To kowane ɗaya daga cikinsu, wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Sai kowa a bashi 1/6. Wa in kanu ikhwatan, wa in kanu aksara min zalika, in ko sun fi haka yawa, fa hum shuraka'u fi thuluth, to sai a ba su 1/3 su raba. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin, bayan wasiya wadda ya gabatar da ita, aw dainin gaira mudar, ko kuma bashi wanda bashin ba zai cutar ba. Ma'ana yawan bashin idan bai kai wanda zai wawashe kaso da ya wuce 1/3 na dukiyar ba. Idan kuma ya kai haka, to bayin Allah suka ce sai a kau da kai, sai a ga kuma ya za a yi. Amma dai Allah abin da ya faɗi cewa gaira mudar, banda bashin da zai cutar. Walahunna wa in kana min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin gaira mudar wasiyatan min Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan wasiya ce Allah ya yi daga gare shi yake yi muku. Wallahu alimun halim. Allah lallai shi masani ne kuma mai juriyar yin azaba ne ga wanda ya ci dukiyar maraya ko kuma ya canza abin da Allah ya ce a yi ba shi ya yi ba. Allah gafarta mana.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan rabo da ya yi, ya kassafa kowa abin da Allah ya yanka a bashi, to iyakoki ne na Allah. Doka ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shata wanda duk yake mumini Ya sallama ma Allah. Idan haka ta faru, to ga yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce a raba. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yayi biyayya wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, nudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah ya ce za mu shigar da shi aljannatan nan wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Khalidan fiha, yana abun ƙaddarawa dawwama a ciki. Wa dhalikal fawzul azim, yin haka wannan shine babban rabo mai girma. Allah ya shata doka tashi da dokar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, duka abu ɗaya ne, saboda yanda Allah ya ambato sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya haɗa lamirin guda ɗaya, bai ce biyu ba. Da Allah da manzansa, hukuncin duk da Allah ya zartas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zartas, to duka hukunci ɗaya ne. Idan ka kauce ma ɗaya, to su duka biyun baka bi su ba. Saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da martabarsa a wurin Allah. Ya ce to in aka bi wannan doka, musamman wadda ke kusa da wannan ayar ta rabon gado, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wanda ya yi zai shigar da shi aljanna, kuma samun rabauta da shiga aljanna shine babban rabo. Fuqaha'u shine suka raba cewa suka yi mashi abbreviation, suna cewa haba da baza. Rabon kowa, da wanda zai samu nisifi, da wanda zai samu rubi'i, da wanda zai samu sumuni, da wanda za a ba ma sulusani, da wanda za a ba ma sudusi, shine duka kowane aka lissafa shi a cikin wannan abbreviation ɗin da aka yi na haba da baza. To kullum Allah Subhanahu wa Ta'ala yana gargaɗan mu ne cewa ga iyakokin shi da ya yi, a bi su sai a zauna lafiya a duniya, a zauna lafiya a lahira, shine a samu babban rabo. Allah ya sa muna cikin masu rabauta duniya da lahira, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda duk ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nudkhilhu naran khalidan fiha, Allah ya ce za mu shigar da shi wuta wanda zai dawwama a cikinta, walahu azabun muhin, kuma Allah ya tanada masa wata irin azaba ta wulaƙanci. Allah ya tsare mu. Saboda haka kaucewa hukuncin Allah, musamman a cikin wannan hukunci na dukiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya raba, haɗari ne mai girman gaske. Kamar yadda muka sani, abin da duk ya kasance na dukiya, ɗan adam yana matuƙar son shi a zuciyar shi, sai dai waɗanda Allah ya sanya suka zamo su iyakar abin a hannunsu ne ya zo kuma su miƙa. To muna fata dukkan abin da zai zo na dukiya to ya kasance iyakar shi a hannayenmu, ya shigo mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima da shi. Allah ya gafarta mana.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت Hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Wannan ita ce ayar da aka fara tsawatarwa akan yin zina a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wallati yatina alfahishata min nisa'ikum, wanda suka je wa alfasha daga cikin matayenku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku sanya shaidu guda huɗu daga cikinku wanda suka tabbatar da sun gani an yi, babu saɓani tsakanin wancan da wancan, kowa ya ba da shaida cikakkiya har mutum huɗu. Fa in shahidu, idan suka shaida da lallai an tabbatar da hakan ta faru, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. To hukuncin da aka fara zartaswa shine su matan nan a kulle su a cikin ɗakuna, cikin gidaje, hatta yatawaffahunna al-mautu, shikenan har sai mutuwa ta zo ta riske su. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma a saurara zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mafita. Ana haka, bayan wannan aya ta sauka zuwa wani lokaci, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayan nan ta Suratul Nur: "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minin." To lokacin da aka saukar da wannan aya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khuzu anni, khuzu anni, khuzu anni, faqad ja'ala Allahu lahunna sabila." Ku zo ku karɓi hukuncin Allah a wajena. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala wa'innan matan da aka kukkulle su, to ya kawo masu mafita. Cewa wanda suka kasance ba su taɓa yin aure ba, suka aiwatar da wannan saɓon Allah, to za a yi musu, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Za a yi musu bulala bulala 100 kowane daga cikinsu. Shi kuma namiji, inda aka ce a baƙuntar da shi shekara 1 a wani wuri. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce, "Wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi." Kar ku ji wani tausayin su a cikin addinin Allah kan wannan hukuncin da aka zartas. Wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In dai ku kun kasance kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira, haka za a yi. Wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minin, kuma lallai ne wata jama'a daga cikin muminai su halarci wannan azabtarwar da za a yi musu, ma'ana hukuncin da Allah ya ce a zartar musu, wa'inda ba su taɓa yin aure ba kenan. Allah ya tsare mu. Su kuma wa'inda suka taɓa yin aure, an tabbatar da cewa a sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma in aka tabbatar da shaidan sun yi, to za a yi musu hukunci na rajam. Za a je a tara mutane a jefe su, a yi ta jifa, a yi ta jifa kowannensu har sai ya mutu. Shi ne hukuncin da Allah ya zartas, za a tsarkake su. Zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwar Allah da wannan haɗari ya faɗa mata, sai kuma Allah ya sanya mata tsoron Allah a zuciyarta. Ta zo ta kawo kanta, ta ce, "Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a tsarkake ni ga abin da ya faru da ni." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a duba dai a ga shin da gaske abin da ta faɗa, duk ta hanyar da za a kuɓutar da ita dai, ta tabbatar da cewa lallai ita ta yi saɓon Allah nan kuma tsoron Allah ya zo mata, tana so a yi mata hukunci. Sai aka ce to ta tafi sai in ta haife cikin da ke tare da ita. Baiwa Allah nan saboda tsoron Allah ta tafi, tana haihuwa ta dawo ta ce ta zo a tsarkake ta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ta tafi ta je ta reni da jaririn da ta haifa har sai ya iya cin abinci tukunna. Sannan ta tafi ta je ta rene shi har ta yaye shi, aka ce ta yi ta zo da kaman gurasa ko waina a hannun shi a tabbatar da ya iya cin abinci. Sannan ta zo ta ce ta dawo ita ce ta lokaci kaza a yanke mata hukunci. Kuga ba don tsoron Allah ba, tun daman da aka bata ta farko ta tafi sai ta haihu, shikenan ba za ta dawo ba. Amma saboda tsoron Allah ta sake dawowa.
Kuma ta sake dawowa aka ce mata gashi, ta kuma sake dawowa akan wannan yaro ya iya cin abinci. Lokacin da aka yanke mata hukunci, a manzo Allah sa so ya ce wannan mata ta Allah ya gafarta mana. Allah ya tsare mu daga sharrin shedan. Allah ya tsare mu daga sharrin son zuciya. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai Allah ya amfanar da mu. A kurakuran da muke Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Allah ba mu ikon gyarawa. Allah kuma ya ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da mu a ciki. Allah ya ƙara mana soyayyar bayin Allah managarta magabatan mu. Allah ya ƙara musu kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya lamunce mana a yin karɓaɓɓiyar ibada a cikin wannan wata. A duk alkhairan da ya tattara wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wata, Allah ya sa muna da babban rabo a ciki. Allah ka tsare mu daga turjewa ko a zamewa akan wannan alkhairi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.